Jama'a, assalamu alaikum. Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. A yau muna 24 ga watan Oktoba, shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. A yau mujallar Matashiya ta gudanar da bikin cikarta shekara 4 da kafuwa, tare da fara yaɗa shirye-shirye a cikin harshen Hausa. Kazalika mujallar ta karrama muhimman mutane da suka bata gudunmawa tun daga lokacin da aka kafa ta. Cikin mutanen da mujallar ta karrama akwai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ahmadu Sani da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, sai kwamishiniyar mata ta jihar Kano Dr. Zahra'u Muhammad. Haka kuma mujallar ta karrama Dr. Ashir Tukur Inuwa, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano. Cikin mutanen da mujallar ta karrama akwai Malama Fatima da aka fi sani da Malama ta Sallah na Bunisi Bako. Sannan mujallar ta raba kyaututtuka ga mutanen da suka samu damar lashe gasar da mujallar ta sanya a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. An bayyana mujallar Matashiya a matsayin mujallar da ta yi fice wajen wallafa labaran gaskiya. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Abba Anwar ne ya bayyana haka lokacin da yake jawabi a taron cikar mujallar Matashiya shekara 4 da kafuwa, tare da yaye ɗalibai da mujallar Matashiya ta koya wa sana'o'i daban-daban har guda 200. Abba Anwar ya kuma yaba wa jagororin mujallar Matashiya tare da ba su shawara akan su yi ƙoƙarin shiga tsarin gwamnatin tarayya wajen amfana da tallafin da zai ba su damar ci gaba da gudanar da aikinsu. Sannan ya ce mujallar Matashiya ita ce kafar yaɗa labarai da ta nuna kishin yankin Arewa, kamar yadda sauran jaridun kudancin ƙasar nan suke nuna kishin yankinsu. A nan ma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Ahmadu Sani ya bayyana mujallar Matashiya a matsayin mujallar da za ta ringa yaɗa ayyukan rundunar 'yan sandan jihar Kano. Kwamishinan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa akan ayyuka na musamman DCP Balaraba Kofar Na'isa ya bayyana hakan a wajen taron cikar mujallar Matashiya shekara 4 da kafuwa, tare da karrama muhimman mutanen da suka ba wa mujallar gudunmawa. Kazalika ya yaba wa al'ummar jihar Kano da suka rungumi zaman lafiya duk da halin da wasu jihohin suka tsinci kansu sakamakon zanga-zangar neman soke rundunar 'yan sandan SARS. Haka kuma ya bayyana cewa rundunar ta kama mutane 55 cikin mutanen da suka tayar da rigima tare da ƙwato wasu daga cikin kayayyakin da suka sace. Kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Assalamu alaikum, sunana Hawwa'u. Muna da marar lafiya, sunan shi Sani, mahaifinsa ya rasu. Da al'umma Annabi muna neman taimako. Yaro na ne bai da lafiya, wala an sassare shi, har an fida mishi gefen kan nashi, wannan bukan kansa. Yanzu muna neman taimako. Yanzu wannan watan, ƙarshen wannan watan da muke ciki, za a koma a maida mishi kokan kansa. Muna neman 720,000. Yanzu mun samu wanda ya kama 20,000. Na Allah muna neman taimako wurin al'umma Annabi. Yaron maraya ne, shi yake taimakon mu. To kuma ga halin da yake ciki, a taimaka mana. Mu kuma a gidan haya muke. Yanzu a gidan hayan da muke ma, mu yanzu da kanmu ma ana bin 30,000 yanzu ma ake bin mu kuɗin haya. Wanda ya taimaka mana 20,000, an gode. Allah ya sa albarka. Kuɗin sun zo gare ni, na gode, Allah ya sa albarka.
To, barkanmu da dawowa. A nan ma wasu daga cikin mutanen da mujallar Matashiya ta karrama sun nuna jin daɗin su tare da yabawa ƙoƙarin mujallar. Asama'u Sadiq da aka fi sani da Babies Nice ta yi godiya tare da nuna farin cikin karramawar da mujallar Matashiya ta yi mata.
Alhamdulillahi, dama ai Matashiya mujallar mace. Kuma na ji daɗi, na gode wa Allah da na kasance ɗaya daga cikin wadda aka karrama. Na ji daɗi sosai gaskiya.
Shi ma Dr. Ashir Tukur Inuwa, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya nuna farin cikinsa game da karramawar da mujallar Matashiya ta yi masa.
Saboda na riga na san cewa wannan kamfani mai muhimmanci, kuma a gaban mutanen da suke masu muhimmanci, wato a gaban kwamishina ta mata da gaban mataimakin kwamishina na 'yan sanda, wato DCP Balarabe Sule Kofar Na'isa, da kuma mutanen da suka danganci irin waɗannan da irin su babban darakta na yaɗa labarai na wato gwamnan jihar Kano kenan, Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, da sauran mutane manya-manya, a ce an zaɓo ka kai ɗaya a cikin waɗansu mutane da dama aka ce an karrama ka, to wani abun jin daɗi ne. Sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, kuma na ji daɗi sosai.
Sannan ya bayyana cewa yana bibiyar mujallar tun daga lokacin da aka kafa ta cikin shekarun da suka gabata. Haka kuma ya ce ma'aikatan mujallar suna aiki da duk wasu shawarwari da aka basu don inganta aikin jarida. Akwai sauran labaran yadda mujallar Matashiya ta gudanar da bikin cikarta shekaru 4 da kafuwa a nan gaba. Ministan tsaron Najeriya General Bashir Salihu Magashi ya bayyana cewa a nan kusa za a samu zaman lafiya a Najeriya. Salihu Magashi ya bayyana haka ne lokacin da yake ganawa da manema labarai a wajen taron wayar da kan al'umma da ya haɗa da malaman addinai, matasa da ƙungiyoyin al'umma a jihar Kano. Kazalika ministan ya musanta cewar akwai rashin fahimta tsakaninsu da jami'an tsaro.
Abin da ya sa mutanen Najeriya ba mu da tsayawa mai binciken yadda abubuwan nan suke. Kowa aka gaya mishi abu sai ya ɗauka kamar gaskiya ne. Amma na tabbata duk wanda yake irin ku da kuke zagawa, za ku ga yadda abubuwa suke tafiya a ƙasar nan. Dole ne ɗan sanda ya tsaya ya aikin shi. In ya yi, za mu yi. Yanzu kamar da muka yi relieving nasu a Boko Haram, duk sojoji ne suke North East suke aikin nan.
Sannan ya ƙara da cewa dukkan jami'an tsaro suna aikin su yadda ya kamata. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta je har gida ta casa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona da ci 3-1 a wasan El Clasico. Federico Valverde da Luka Modric ne suka ci ƙwallaye ɗaya ɗaya kowannensu, sai kuma kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid Sergio Ramos ya ci ƙwallo ɗaya cikon ta ukun da ƙungiyar ta ci a wasan a bugun daga kai sai mai tsaron gida. Daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona, matashin ɗan wasa Ansu Fati ya zira mata ƙwallo ɗaya da ta zira a wasan. Ko da a kakar wasan da ta gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ce ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona a wasan da suka buga a filin wasa na Santiago Bernabeu. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Ibrahim shi ya sada ni da ku. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa barkanmu da yamma.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo Matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.